Shehu allazi qada lisanaka wa ana waladu, wanda ya yanke ma harshen nan na bara ni ɗanai nake. Wa kana min amrihi annahu nama tilka al-laila ba'da an qara'a lisanaka falam yasqit illa huwa yasihu sayhatal qaddi fa asanazna al-bayta wa ra'ayna wa idha bi qasar qad farabnahu kama ra'aita. Yace ai bari baka labarin yadda an kai radda ya ma aika aikan da yayi cikin dare, mun ka je yana hargowa irin ta birai, mun ka haska ɗaki, mun ka ɗauko hitila, mun ka haska cikin gida, ko da muka diba ashe shi na kuma ma haka Allah ya mai sai biri, mun haka ma shi mun ka ɗaure kamar dai yadda ka gare haka. Ya ce mu kuma wa qattumna jami'an min madhhabihi wa mu'taqidi, amma muna haɗa ma mu kan mun tuba. Ka ji bambancin kissar gada wanda mun kai satin can, don waɗannan ba a ce sun tuba ba, amma ya ce mu kan mun tuba daga mazhaba ta da aƙida ta. Wa nahnu nuhibbu shaykhaini radiyallahu anhu, mu kan yanzu muna son Abubakar da Umaru. Abin da sa malam ya kawo waɗannan kissoshi saboda a yi nasara da waɗansu su koyi da irin wannan babban malamin da ya kawo wannan kissa. Waɗannan ‘ya'yan wannan da ya koma biri ya ba da labarin sun tuba. Dama ‘ya Allah ya ma wa'azi, so aka yi abin nan ya zama wa'azi gare ka, ka tuba. Ala ya ce fa ajibtu min zalika, ni yi mamaki ga wannan al'amari. Wa rasu min indi, sai nake ta daga waje ne. Sun marja albaqihul maskur ila Yaman, sannan mutumin ne ya koma Yaman. Wato ya fiya fiya fi baldati Kisa, ya rasu a wannan gari rahimahullah. Walam yaskur tarihi wa fati, bai matsa ba mu labarin sadda wannan bawan Allah ya rasu. Abin da dai mai wannan kisa so ya kawo mana har yanzu ƴar uwan waccan ci. Dama idan hujjoji sun kai yawa ko hadisi ba ibi na yayi yawa, to yi qawi ba'dahu ba'ana, sashe zai karfafi sashi. Wannan malam yana son ya ce isoshin da sun ka taho waɗanda Allah ya mai da masu zagin sahabbai birai ba kisa guda ba ce, ba guda ce ba, balle a ce ai so guda an ka taɓa wannan riwaya. A'a, wannan ya wakana da yawa. To abin da ya yi yawa ba za a yi musu shi ba, don ba a cewa gari kaɗa ɗaya a taɓa ganin haka, ko wani ɗaya haka ta taɓa wakana gare, ya wakana ga wani malam wani wali wuri kaza, ya wakana ga wani wali wuri kaza. Ba ga ba za a yi musu waɗannan kisoshi ba. Malam kuma ya kawo da wannan kissa ce saboda mutum kada ya yadda ya mutu yana zagin sahabbai, saboda ga bala'i da musiba ta waɗanda ke cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce laba alhikayatu sadisa ashara, labari na 16. Qala al-imam Riyafi'i fi kitabihi Nashr al-Mahasin, rawa bi sahih al-isnadi, ya kawo isnadi ingantacce wanda ke wasu bi a baƙin biladi an shehir kabir al'arif billahi ta'ala al-ma'ruf ibn Zagab al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kissa ce ta babban malami masanin Allah, wato Ibn Zagab al-Yamani. Kana yakairu da hajja wa ziyaratan Nabi sallallahu alaihi wasallam mashiyan min aksal Yaman. Wannan malamin abin ɗabi'a ta daga ƙasar Yaman yakan taso ƙasa har Madina don ɗaya ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin har ya zama mai jiki kuma ya saba da su. Na'am. Wa yamdahu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi radiyallahu anhuma bi qasidati inda qudumi ila madinati sharifa yanshiduha tijaha ad-darih at-tayyib at-tahir.
Duk ya zo yakan rera waƙa mai kyau a Madinatul Munawwara wajen kabarin Annabi At-Tahir Al-Mutahhar At-Tayyib. Falamma faraga min ba'd ziyaratihi min insha'i qasidatihi fi margihi ja'a ba'd ar-rafila waltamasa minhu an yamshi ma'ahu ila baitihi ala jihati al-ibhami li iradati ad-diyafa wal ikrami famasha ma'ahu. Malami yana ta kawo irin kisoshin ga dan wata ta karkaki wata. Wannan mutumin ma ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi abi Abubakar da Umaru. Wannan shi a nemi ya tafi gidansa don ya karrama shi, kuma ya tayi. Falamma sala bi darihi a rajalahu abdaini falazimahu attaqada lisanahu summa adahu iyahu. Yasa bayi ne guda biyu sun gaba shi mugu kashi, yasa sun haka ma harshe ne sun ga yanki. Wa qalu, ya ce mai izhab bihi ila alladaini madahatahuma liyuridahu, na'am, liyuridahu laka makana, kaje inda waɗannan da kai yaba su mai san ma harshen kauri ne. Fa hala lisanahu bi yadihi wa haraja mutawajjaha ila sayyidil wajha'i wa sharba wa karo. Ya ɗau harshe ya tasan mahalar hararar sayyidina Rasulullah. Da ya zo ina Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah shine shugaban waɗanda aka huskanta na neman karimci. Annabi sharuba wa karuma ya ɗaukaka, ya girma, matsayinsa ya kai inda ya kai. Ya isko mai wannan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta wa qafa qariban min ad-dari sharif tijaha wajhi, ya zo kusa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kusa kusa, kuma ya fuskanci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabarin manzo Allah ya tausiri da Annabi al-Karim ar-Ra'uf bil mu'minina ar-Rahim alaihi salatu wassalam. Fashaka wa baka, ya kai ƙara yayi kuka. Falamma kana tilka al-laila ra'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi wa indahu sahibahu radiyallahu ta'ala anhuma. Lokacin da sahiya ta waye, Annabi sama ya gansa tare da Annabi akwai Abubakar da Umaru. Wa qara alahum min al-ka'aba wal huzn ma la ya'lamu illa Allah ta'ala. Ga alamu suna cikin wani yanayin wani abu da bata musu rai. Ashe wannan matsala ce. Summa qala radiyallahu anhu ma sha Allah an yaqula fi haqqi qadi'il lisan al-mazkur. Sannan malam ya faɗi abin da Allah ya so ya faɗa na harshen wanga da aka kace. Shi ke na dai sun ma'ana na shehu ilai, sai malamin yayyo kusa gare wa akhadha lisanahu bi yadihi mubarakatal kalima wa radahu makanahu, ya ɗau harshe ya aza ya koma inda yake. Fanta ba sai ya kwalka wa wajada lisanahu bi makanihi, sai ya ko da ya tashi da kwana ya ga wal harshe ne la ya lau. Fasabar ila biladi, ya tayi gari ne kawai. Sun ma'ala lil hajja wa diyara, ya dawo kuma wata shekara saboda hajji da.